Mun tashi da asarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci a wannan ƙasa, a mahaddacin Ƙur'ani, masanin fikihu musamman a masabar Malikiya, mutum mai tawali'u, mutum mai son na ƙasa da shi, mai juriyar karantar da addini, mai jarunta a wurin karantar da addinin Musulunci, wanda yake masanin tafsirin Ƙur'ani, wanda Allah ya masa baiwa da iya magana da barkwancin magana, wanda ya daɗe lokaci mai tsawo yana jinya, shine Fadilatu Sheikh Sa'idu bin Hassan Jingir, Allah ta'ala ya masa rahama. Babban malami ne na addinin Musulunci. Tun muna ƙanana muna jin sautinsa a masallatai da a kasuwanni da a motoci da a wurare da dama. Har ga Allah, Allah masa baiwa da hadda na Ƙur'ani. Ga duk wanda ya san muryarsa ya san Allah masa baiwa da tilawan Ƙur'ani ko da a wa'azi ne. Kuma Allah masa baiwa da iya kalma ta fassara Ƙur'ani. Allah masa baiwa da iya Hausa a wurin tafsirin Ƙur'ani. Allah ya masa baiwa da sanin fikihun masabar Malikiyya. Dukkan sarƙaƙiya da ke cikin irin Muktasar na Shehu Khalil, idan yana magana a kansa zaka tabbatar lalle shi ma faƙihul umma ne a ɓangaren fikihun Malikiyya. Kana iya kiransa Ibnu Abdulbarri na Najeriya saboda baiwa da Allah ya masa akan wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa. Rabona da shi na ƙarshe shi ne an gayyace ni a matsayin guest speaker a nan gidauniya da aka yi na tallafa wa ilimi a nan Abuja, a Shehu Musa 'Yar Aduwa Center. Bayan na gabatar da muhadara ta, yana zaune gefe na. Ina dawowa zan zauna ranar 9 ga Sha'aban, ranar 10, na'am, 9 ga Sha'aban, 10 ga February na wannan shekara, wato ƙasa da wata ɗaya, kwana 25 da ya wuce, shi ne rabona da shi na ƙarshe. Bayan na kammala gabatarwa, wanda lecture tana nan online, ina dawowa sai na ga idansa yana zubar da hawaye gefe na da zan zauna. Sai na miƙa hannunsa muka gaisa haka, sai na ce, "Akara makalla, me ya faru?" Sai ya ce min, "Malam, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa." Sai ya riƙe hannuna haka. Sai na ce masa, "Malam, duk baiwar da Allah ya mana, ai mu 'ya'yanku ne, almajiranku ne." Sai hawayen ya ƙaru a idansa maimakon ya ragu. Sai ya ce, "Ni yadda nake nan ɗan almajiri, a ce ku ɗin nan almajiranmu ne?" Na ce, "Malam, ai duk yadda aka yi kunne baya girma ya wuce kai. Mu ɗabi'ar mu, wanda suka koya mana alu an baki a firamare har yanzu malamanmu ne. Waɗanda suka koya mana ABCD haya Islam, wasu suka yi, wasu ATC suka yi, wasu Teachers College ne, amma har a yanzu su malamanmu ne." Wata ɗaya da ya wuce na je gidan wani a Gombe da na kai ziyara, na je na gaishe shi, malami na ne na primary school. Na je na gaishe shi, mun yi taɗi da shi, mun keɓance lokaci, muka yi ta recalling memory lokacin rayuwa ta primary school. Kuma har a yanzu malam nake faɗa. Shi ma in ya ce malam sai in tsargu, sai in ce ka ce Isa kawai ka huta. Sai ya ce, "A ai ba za a yi haka ba." Na ce, "To ai ni na fi nutsuwa da haka." So ala ayi halin, waɗanda suka fara karantar da ku, ba a girma a wuce malaminka. Duk wanda ya karantar da kai, duk girman da kai, inda kana da ladabin ilimi, to sunansa malam. Yana nan da TC, certificate na TC, ka je kai PhD, in ka zo ka ce malam ne. Wanda ya ɗora maka ɗan ba alu an baki wauzal, har yanzu in ka zo duk tilawan Qur'ani da tafsirin ka zaka ce akara makalla, malaminka ne. To haka tarbiyyar ilimi take. Muka yi haka da shi, ya mun addu'a ta alkhairi, yayi fatan alkhairi, bai jin daɗi. Na ce, "Malam, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙara lafiya." Na masa addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Babu kokonto Sheikh Sa'idu Hassan Jingir wallahi masanin fikihu ne na haƙiƙa. Ba ka sanin ya san fikihu har sai kana almajiri a fikihun Malikiya. In yana magana za ka san lalle faƙihi ne a fikihu. A cikin fikihu mataki-mataki ne. Yana cikin waɗanda na amince a Najeriya lalle sun san fikihu, kuma in suka yi magana akan Malikiya za a saurara musu. Kuma tilawan Ƙur'ani ya yi ta tun bai fara wa'azi ba, shi mai jan baki ne ma, so da jan baki ya fara. Sannan mutum ne mai tawali'u, duk inda yake za ka ga kalmomin bakin son zai wa'azi sai ce, "Mu bara uwan Nuhu ne, babu abun, amma muna koyi da masu abun." Siffa ta malaman ƙwarai shine tawali'u, ba nuna alfaharin ilimi ba ka ce duk duniya ba wanda ya kai ka. Malamai na ƙwarai suna da tawali'u, kuma duk inda suka ƙoshi a ilimi suna ce a matsayinmu na almajirai.
Ba sa nuna cewa su malamai ne. Wannan iya daga cikin ɗabi'un da muke gani da yawa daga cikin dattawan malamai, amma ƙananan almajirai waɗanda suke matasa, 'yan shekara 25, 30, 35, 40, 45 har zuwa 50, waɗanda ma za mu ce ƙannanmu ne, wannan tawali'un ya yi ƙaranci a wurarensu. Mutum da hannunsa ya rubuta a shek, sai ya sa sunansa shi da hannunsa. Ba mu san haka a wurin malaman da suka karantar da mu ba. Wanda suka karantar da mu dattawa, akwai wanda har suka koma ga Allah ba su yadda malamai ba ne. Shi yasa ɗabi'a ce ta wanda ya zauna gaban datta ya karatu, duk da aka ce Allah shi taimaki malam, sai ce almajiri dai, almajiri, saboda ba su yadda malamai ba ne. Muna faɗan irin waɗannan ɗabi'u na alkhairi a kansa da muka sani, don muna fatan hadisi da yake bayanin shaidan alkhairi Allah yana karɓa na wajabat, Allah ta'ala ya sa aljanna ta wajaba gare shi dalilin irin shaidar da muke masa. Dan adam ne, iya da kurakurai nasa kamar yadda kowane mutum a duniya yake da shi, kuma iya da alkhairai da yawa. A zaton da muke yi, alkhairansa sun yi wa kurakuran fintinkau. Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa, zuriyarsa Allah ta'ala ya kara mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa iyalansa ladan haƙurin rashinsa, ya ba wa almajiransa ladan haƙurin rashinsa. Muna ta'aziyya zuwa ga shugabansa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da cewa muna ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhaz wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Muna ƙara ta'aziyya, na ga labarin da na samu an mar sallah yau bayan sallan azhar, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun shi ya masa sallah, kamar labarin da na samu, idan ya inganta haka na samu. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da dukkan sauran malamai na ƙasa Najeriya, dukkanin malamanmu na Najeriya. Muna ta'aziyya na rasa ɗaya daga cikin iyaye ko malamai da ke karantar da Ƙur'ani da sunna da kuma makamantan abubuwa da ke da alaka da addini. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Allah baya kuskure, sai mu yi haƙuri akan rashinsa.
Akwai Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman sunna a ƙasar nan. Ina ganin aikin hajjin da muka yi da shi na ƙarshe kafin zuwan corona, kusan guri ɗaya maka abin nan. To gashi Allah kuma ya ƙaddara lokaci ya riga ya yi cikin watan Ramadana. Kullum abin da muke faɗa kenan, idan Ramadana ta zo, ta yi ba mamaki shine ƙarshen damar da kake da shi a duniya, wani Ramadan ɗin ba zai sake zagayowa ba kana nan. So Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a yau. Wadda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya ji kansa. Da haka a madadinmu da madadin dukkan 'yan uwa da duk inda muke karatuttuka, muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje zuwa ga wato babban malami, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, zuwa ga reshi wannan ta'aziyya. Allah ya ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها.
آمين.
اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده.
آمين.
اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده.
آمين.
اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران.
آمين.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafi dukkan laifuffukansa da kurakuransa, ayyukan alkhairin da ya yi Allah ka sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, Allah ka kula da gidansa, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka yi mai rahama. Su kuma su malam da suka yi tafiya, muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. Sauran 'yan uwa da suka ba mu kyakkyawan goyon baya da haɗin kai, aka taho aka rako malam zuwa makabarta, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da Mutum 40 suka zo suka sallace shi, kuma kowannensu ya shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to tukwicinsa shiga gidan aljanna insha Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an wuce da gawa a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka yi yaban alkhairi akan gawar, manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawar, aka yi mummunar shaida a kanta, manzon Allah ya ce wajabat. Wani ya yi tambaya, ya Rasulallah, an wuce da gawar farko an faɗi alkhairi a kanta, ka ce wajabat. An wuce da gawa ta biyu an faɗi sharri a kanta, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba a kan ta farko kuma me ya wajaba a kan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda kuka faɗi alkhairi a kanta, aljanna ta wajaba a kanta, wacce kuka yi mummunar shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta, domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah a kan ƙasa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu dubi gaba mu dubi baya, mafi rinjayenmu a nan gurin gani ga shi saktare Sheikh Aliyu Hassan Sange, ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, duka ga mu a nan gurin. Mafi rinjayen sa'o'inmu da yayyenmu wayanda muka fara wa'azi tare da su duk sun koma zuwa ga Allah. Duk mafi yawancinsu sun koma zuwa ga Allah. Don Allah dukanmu kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi ma ya yi ma kansa tattali. Limisli hadha falyamalul amilun. Allah ya gaya mana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke doron wannan duniyar ko wannan ƙasar ya ma riga ya ƙare, ba cewa akai zai ƙare ba, ya ma ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A wani gurin Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da ake tsoro ake kakkauce mawa, to a kwana a tashi dai fa innahu mulaqikum, mutuwan nan za ta haɗu da kowa daga cikinmu. Thumma turadduna ila alimul gaibi wa shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abubuwan da kuka aikata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Larabawa suna gurin manzon Allah ya mutu su huta da wa'azi. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun, kai ɗin mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Saboda haka in ma suna gurin manzon Allah ya mutu su huta, to su ma ɗin za su mutu kuma za su koma zuwa ga Allah. Kuma a wani gurin Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu sama wani mutum zai dawwama akan doron ƙasar nan ba. Yanzu in kai ɗin ka mutu, su ɗin za su dawwama ne a wannan duniyar? Babu wani wanda zai dawwama. Ranar da Allah ya anshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu na mamaki ya ma za a yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Amma duk da haka Sayyidina Abubakar ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Aisha inda manzon Allah ya rasu, ya buɗe fiskar manzon Allah, ya tabbatar manzon Allah ya rasu, ya taɓa ƙirjin shi ya ji babu numfashi, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, ya yi mai salati, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan. Sannan ya fito ya hau kan mumbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi huɗubatul haja ya kai ƙarshe, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake ibadan nan ko yake bautan nan domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, To Allah rayayye ne, baya mutuwa. Ya kawo muhalli shahid: wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, duk yanda rai ya daɗe a duniya zai mutu kuma zai koma zuwa ga Allah. Wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'adaha wala budda min yawmin tasiru ila alqabari. Inda zaka shekara 1000 a duniya, in ba su ishe ka ba a sake ƙara ma shekara 2000. Ya ce wala budda min yawmin tasiru ila alqabari, ba da makawa akwai ranar da zaka koma cikin kabari. Wani malami yana nuna cewa zaka ga ɗan adam yana alfahari a kan doron ƙasa saboda wata ni'ima da Allah ya yi mai, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta karatu, ko wani abu mai kama da wannan. Kana fiha wa ulbisa ba'du sawbil intiqali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabrin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa wa urriya an siyabin kana fiha, sai kaga an tsiraitar da shi daga tufafin jikinsa, ai mai wanka. Bayan an gama wanka sai ka ji masu wanka na tambaya an so mai ɗinkin. Ba irin kayan jikinka ko irin kayan jikina ba, a koko ne ko alawayyo. Ya ce wa ulbisa ba'adu saubul intikali, daga nan sai a sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce in aka sa mai wannan kaya bayan an mai sallah, sai ka ga yuhada baina a anaƙin rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Ina za a kai shi? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci ‘yan uwa, ya nisanci dukiyar shi. Allah sarki, ɗan adam abin tausayi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, cikinta za mu mayar da ku, kuma a kanta za mu sake tayar da ku wani lokaci daban. Don Allah ‘yan uwa musulmi, ta Allah don girman Allah mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara harkar zumuncinmu, mu gyara harkar kasuwancinmu, mu gyara harkar makwabtakanmu, mu riƙa girmama junanmu, sharrance-sharrance da cin mutuncin juna da ɓatanci tsakaninmu, don Allah don girman Allah mu ƙoƙari mu bari, mu kyautata kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Allah muke roƙo ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. In an zo an rufe gawa kamar haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tasbit fa innahu al'ana yus'al. Ku nema ma ɗan uwanku gafara, ku roƙa mai Allah, Allah ya bashi ikon ansa tambayoyin da za a yi mai, domin yanzu haka yana nan ana mai tambayoyin da ake ma wanda ke cikin kabari. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.